L'armée. Ouh, frappe. Frappe d'hélicoptère. Putain. A kana boli. A jɔ, kana jɔ.
Jami'an tsaron ƙasar Mali fama sun daƙile wani babban hari wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka shirya kaiwa, ciki har da babban birnin ƙasar Bamako. Al'amarin da ya gudana a ranar yau Asabar da sanyin safiya, kamar yadda bayanai ko jami'an tsaro suka tabbatar ma da duniya. Ga yadda al'amarin ya kasance. Ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun zo sama babura ɗauke da manyan bindigu da kuma wasu ƙananan jirage wanda suka zo da su kai tsaye domin su dinga amfani da su wajen tada su da kuma farmakar wasu wurare masu muhimmanci a wuraren, ko kuma tada su wajen tayar da bam ko kuma abubuwan hoshewa a hili ko sansanin sojoji ko kuma wurare masu muhimmanci a cikin ƙasar. Wannan shine babban nasarar da jami'an tsaro suka yi, sun daƙile ko ta irin barazanar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, kuma a halin yanzu ana ci gaba da kama su, wasu daga ciki kuma an ga bayan su. Babu wani adadi ko kuma wata ƙungiya wadda ta amsa ko kuma ta ɗauki alhakin kai wannan har-hare. Sai dai bisa bayanan da muka samu yanzu, wasu ƙungiyoyi ne suka yi, wato suka yi farmaki ko kuma aikin haɗin kai. Daga ciki akwai ƙungiyar nan ta Azawad, ƙungiyar da take ikirarin wato kafa ƙasa. Haka zalika akwai ƙungiyar Alƙaida ko kuma wasu ƙungiyoyi makamancin wannan. Wasu ƙungiyoyi ne da wanda ake zargi ƙungiyoyi guda uku su ne suka haɗa kai domin kai wannan harin ga ƙarƙashin jagorancin wasu daga cikin manyan shugabanni wanda suka tsara wannan al'amari. Wato wannan babban al'amari ne wanda ya kamata mu dibe shi ta huskoki daban-daban, amma kafin nan mu ƙara dibe yadda al'amarin ya kasance ko kuma irin gudunmawar da jami'an tsaro suka bayar wajen ganin sun daƙile wannan barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai cikin ƙanƙanin lokaci, duk da cewa an ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa. Tabbas jami'an tsaro fama sun nuna halin ƙwarewa bisa yadda suka mayar da martani cikin ƙanƙanin lokaci. Duk da cewa babu wasu manyan bayanai wanda suka tabbatar musu da haka, amma jami'an tsaro an isko su cikin shiri. Wato babura ne da dama ko kuma ƙungiyoyi ne masu ɗauke da makamai da dama suka rarraba kawunan su, inda suka shirya lokaci ɗaya kai hari a wurare daban-daban kamar wurare guda shida zuwa bakwai a faɗin ƙasar. Wanda suna gani wannan babbar dama ce wadda za ta ba su damar nasara ko kuma rikita aiki ko kuma saman wato ko kuma rikita kan gwamnatin sai wato ta ƙasar ta Mali ta Bamako, wajen ganin cewa su ma rasa wato su kasa samun damar da za su yi dogon lissafi ko kuma haɗa ƙarfi a wuri ɗaya domin su daƙile wannan babbar barazana. Wato a ganin su wannan wata babbar dama ce a wajen su wadda za su iya amfani da ita domin rikita lissafi ko kuma lalata manyan wurare a faɗin ƙasar. Wannan shine babban dalilin da ya sanya suka shirya wannan hari ta kai wura na kai shi wurare masu muhimmanci a cikin ƙasar da kuma farmaka wuraren da suke da nisa tsakankanin su. Wato sun samu dama ko kuma tsawon lokaci na lissafi ko kuma tsara wannan hari, amma wannan lokacin ne suka shirya kai tsaye domin kaddamar da shi, duk da cewa gwamnatin ƙasar ta Mali tana cikin yanayi na shiri da kuma ganin cewa duk wani shiri na kungiyoyi masu ɗauke da makami bai tasiri ba, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta bayyana. A bayanan da ya fito daga bakin gwamnatin ƙasar fama sun tabbatar da cewa al'umma su kwantar da hankalinsu, abubuwa suna tafe wato suna tafiya cikin tsari, duk da cewa ba a kammala dakilewa ko kuma wato ba a ida fafatawa tsakanin ɓangarorin guda biyu ba, amma komai da komai na tafiya cikin tsari, kuma an kira ga al'umma da su kwantar da hankalinsu kuma a daina yada abubuwan da ba su da asali bare tushe. Duk wanda baya da cikakken bayani akan abubuwan da suke faruwa to ya rihe bakin shi, wato ya yi gum da bakin shi, kada ya ce abin da wato kada ya ce ga abin da yake faruwa alhalin ba shi da masaniya. Wannan babbar dabara ce ko kuma hikima ce wadda za ta sanya al'umma na ƙasa hankalin su ya kwanta kuma a kawar da kowane shaggu da kuma yada labarai na kamzon kurege a kafofin yada labarai. Akwai wasu hotuna da bidiyoyi wanda suke nuna yadda jami'an tsaron ƙasar fama na Mali suka yi babban nasara kuma suke ci gaba da ragargaza ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai, inda ake tallo da mutane wato a cikin motoci, kuma wato da alamu duk an ga bayan su ko kuma wato an wannan insu ba sai mun haɗi ba, ba sai mun yi amfani da kalma ba. Kasantuwar hotunan sun yi muni sosai kuma gaskiya ba zai yiwu a ɗora su a kafofin yada labarai ba, amma dai ba shakka wannan babbar dama ce kuma alama ce da take nuni da cewa jami'an tsaron sun yi babban aiki kuma an ragargaji ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wato ba mamaki bisa irin nasarar da jami'an tsaron wannan suka samu, matuƙar wato wannan abu zai bayyano ga sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, to za su yi ma kansu karatun taninsu. Wato mawuyacin abu ne wasu su sake yarda su shiga cikin wannan harka marasa kyau bisa ganin yanda jami'an tsaron ƙasar fama suka ragargaji wannan mutane. Magana ta gaskiya, an ɗauki tsawon lokaci da rabon da maga jami'an tsaro na ƙasa ko kuma sun yi wa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai fatattaka ta rashin tausayi kuma na mayar da martani ko kuma na alatsi na uwa mai ƙarya kamar wannan lokaci. Ba shakka sun kawo kansu inda ake jiran su, kuma wannan babban aiki ne wanda ya tabbatar da cewa jami'an tsaron ƙasar Mali a shirye suke su fuskanci kowane irin ƙalubale daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma masu adawa da gwamnatin ƙasa. Batu na gaskiya ne kan cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun haru wurare masu muhimmanci a faɗin ƙasar.
Amma sai dai duk hare-hare ko kuma wuraren da suka hara abin bai tasiri ba. Duk da cewa sun hari babban sansanin sojoji na ƙasar da kuma babban hilin jirgin ƙasar, to amma duk abubuwan ba su tasiri ba, duk da an jiyo ƙara ababen fashewa sosai da sosai a kusa da hilin jirgi da kuma sansanin sojoji na kusa da hilin jirgin. Amma wannan baya nuni da cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun yi nasara ko kuma sun tarwatsa wasu wurare masu muhimmanci. Abin dai da ya bayyana a halin yanzu, duk wasu wanda suke cikin wannan tawaga na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suka kai wannan har-har, musamman ma babban birnin ƙasar Bamako, mawuyacin abu ne a samu ko da mutum ɗaya wanda zai tsira. Wato mutane ne masu adadi ko kuma masu yawa wanda a wannan lokaci ba za a bayyana adadin su ba, amma bisa yanda muka ga ana kwashe wato wanda aka ga bayan su, wannan abu ne wanda yake nuni da cewa ƙungiyoyi ne masu ɗauke da makamai wanda suka yi babban shiri kuma aka taro su sosai da sosai, suna da yawa ƙwarai da gaske, wanda adadin su wanda suka zo Bamako daga mutum 100 abin da ya sama za a yi musu kiyasi a halin yanzu. Kafin gwamnatin ƙasar ta fitar da sanarwa a hukumance, mu zo mu bayyana muku wato adadi da kuma irin sakamako na yanda jami'an tsaron suka bayyana. Wannan babban al'amari ne. Muna ci gaba da kira ga al'ummomi na kasashenmu akan mu ci gaba da sanya jami'an tsaro namu na kasashenmu na iska baki ɗaya cikin addu'a, kuma mu zamanto masu aiki da martaba wajen kare kasashenmu ta kowane fanni, mu zamanto kuma masu nisanta fitowa wajen nuna wai goyon baya ko wani abu makamancin wannan lokacin da ake musayar wuta tsakanin bangarori guda biyu. Allah ya kare kasashenmu ya ba mu nasara.